Da aka ce mun ɗauki ihrami anan an kama mu, shin abin da Ibrahim Kaula ya faɗa shine za a kama ma kansa ko yan dariƙa? Ina ahli sunna, abin da manzo Allah ya ɗauka daga Madina shine za a kama ma kai? Abin da duk malaman suna suke jima shine za a kama ma kai? Wallahi summa wallahi ba wanda ya kama ni. In akwai wani jami'in tsaro ba da ya mun magana kan miƙati, da ni da mai faɗan magana Allah ya tsine mai ƙarya. Wallahi babu wannan. Kuma ma mutanen India, kai mutanen Asia gabaki ɗaya za ka gansu da ihramin su kamar belbela. Su ba su yi laifi ba sai Idris. In mai faɗan magana wawa ne, kai wawa ne mai jinta. To shikenan, bar ku ji abin da ya faru. Bayan mun sauka da ihramin mu, shikenan dama mun je kusan ƙarshe. Dama aikin hajji akan bada bus ne 45 shine ainihin cikin bus, ku samu group leader. To mu da muka je mun je ƙarshe, jirgin ƙarshe duk an riga an shiga mota. To an shiga mota sai muka zauna bamu da bus. Sai muka ce to mu jira jirgin ƙarshe, next flight na biyar, ai na shida, in ya zo mu samu bus mu shiga cikin group. To alhali lokacin da zai zo sai da daddare, mu kuma mun sauka da daushe da asubahi a Jidda. Muna zaune muna zaune, sai Kabiru mai sai da kasa sai ce malam, dan da shi muka tafi da Sani Masa, sai ce malam, da mu zauna a nan mu tun safe ha dare, wai mu nemi permission mana mu je mu umra mu dawo, tun daga mu da Iran, tun da Makka awa ɗaya ne kawai mu je mu umra mu dawo, kuma riyal 10 ne. Sai ce ai ana bayarwa, bari je Haji Ministry. Sai na je wajen shugabannin Saudiya, dama suna nan a airport Haji Ministry. Na je na ce muna so da mu bar fasfo ɗin mu je mu umra mu je mu dawo. Sai suka ce a'a, ku sanannu ne, ba wani magana mu karɓi fasfo ɗin ku, ku je da fasfo ɗin ku, za a ba ku mota ta musamman, ku je ku yi umra ku wuce Madina, ba sai kun je kun yi kun dawo, ba sai kun je kun yi kun dawo Jidda ba. To alhamdulillah, ya ce kawai ku je ku samu jami'an mota. Sai ya ɗauki nan ma ya ɗauki walkie talkie over over, sai ya gaya musu ce waɗannan mutane masu zuwa a ba su mota ta musamman su je su yi umra a Makka, daga nan su wuce Madina, ku ba su mota. Shi kenan sai na zo na gaya su Sani, suka ce to alhamdulillah. Sai na zo samu ainihin balaraben da suke bada mota, ya ce ga abin da shugaban ku ya faɗa, ce ni ma ya mun telefon, ya ce to ku zauna za a kawo mota ta musamman, da kun cika 45 ma yanzu muna da mota bus, to tunda ku takwas ne ku bari za a kawo mota ta musamman. Shikenan muka zauna da matata da kamun Abdullahi da shi kansa Abdullahi din da Sani Masa da Kabiru da wani dattijo ya ce masa Muhammadu Yuli, mu takwas ne. To lokacin da za a tafi da mu a bamu mota ɗin nan, muna cikin Iran mu takwas, duk alhazan Bauchi muka sun bai idanu wuri. Ga balarabe a gabanmu da walkie talkie yana cewa ga muna zuwa. To a nan ne wannan labari na an kama mu ya shiga. Kaji, ka san shi ba ƙauye, ka san shi ba ƙauye, shi ba ƙauye a nan ƙasansu ba wanda yake riƙe walkie talkie sai ɗan sanda. To amma wancan ma a farin kaya suke, ba ma 'yan sanda bane. Da ya ga ana tafiya da mu ana ce ga mu nan muna zuwa shirya mana mota, sai ce to an kama su malam, an kama su malam. Mai handset ne wannan ya buga wa matansa ne, wannan ya buga wa shehinsa ne, wannan ya buga wa kungiyarsa ne, haka suka dinga yi. Mu ba mu san hawa ba mu san sauka ba, kawo mota ta musamman muka shiga. Muna zuwa Makka muka yi umra. Da muka yi umra, ashe wasu daga cikin hukumar alhazai ransu ya ɓaci. Bari ku ji su kuma daurin su. Su kuma me ransu ya ɓaci? Don me za mu wuce Makka mai umra alhali Madina ake zuwa? Ai wannan kamar mun saba ka'ida ne. In muka yi haka aka bar mu, to baɗi ma wata shekara ta wasu yi koyi da mu. To yanzu me kamata a yi? Kun gano da illa da abin taso? Sai waɗansu suka ɗauki talon sai suka buga ma yaron da aka haɗa mu da shi da direba. Bayan haɗa mu to Madina fa, cewa a sauke mu a Madina, an mun yi umra a sauke mu a Makka. A Makka ne, a Makka, ai Makka da mu fara zuwa tukunna kawo mu je Madina. Shikenan da muka je da maka mu na ihrami, sai aka kawo mu'assasa, sai Balarabe ya ce ya Idris, hal zahabta ila Makka? Nace la. La ataita huna? Ce ma adri, ataina huna lina'tamir thumma nusafir ila Madina, ma adri ايش السبب. Sai ce intazir, sai ɗauki talon sai Jidda wa wakilan mu na Bauchi waɗanda suke bada mota. Yana ɗaukan telefon sai na ga ya ajiye, sai ce fi shi akwai wani abu. Wallahi abin da ya ga mu kenan. Yace jami'an ku ba sa son ku wuto nan kuka wuto nan, sun fi so ku wuce Madina ne. Da haka suka ce a sauke ku anan. To amma Idris ku yi haƙuri, da ba ku masauki gashi nan na musamman, ku je ku sauka. Aka haɗa mu takwas ɗin nan, matan mu guda biyu aka ba su ɗaki, mu sauran aka ba mu ɗaki muka zauna. Muka je muka yi umra. Bayan mun yi umra kwana 3 muna Makka, sai suka A Saudi Arabia mu ba baki bane, wallahi ba baki bane. Duk inda ake kurdawa a shiga mun sani, duk inda ake kurdawa Allah da ikonsa. Wannan magana sai da ta je hawa wajen ƙaramin minista to Saudiya, cewa ga waɗannan mutane suna so su tafi Madina, amma jami'an suna cewa a'a, ba su a Makka. Yace don me za ba su a Makka? Don me? Me yasa? Don kawai mutum ya zo ya sauke umra zai tafi sai ana ce wannan maganar banza ce, ku ba su mota su tafi. Sai ga mota ta musamman har ƙofar gidanmu a Makka dai aka ja mu fi muka je Madina, muka haɗu suna ta zara idanu, ya aka yi muka tafi, ya aka yi muka tafi? Ce Allah, Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Muka yi kwana 6 a Madina, muka zo tafowa. Na sake zuwa na je mu'assasa da ni sani masa, nace zo ka raka ni, mun san Madina. Muka je aka fito mana da fasona, aka sake ba mota ta musamman takwas, aka kawo mu Makka, muka sauka. To sai da na zo Makka sai wani buga mun telefon, ce malam mun ji an kama ka. Ce a ina? A Jidda ko? Sai ce to ya ji waɗansu sun ce wai mun ɗauki hirami ne daga nan sai aka sa aka kama. Ce hiramin da muka ɗauka abinda manzon Allah ya yi duk mutane shi suke da shi sai aka sa aka kama mu. A wannan a nemi wata. Sai ce da shi da abin da ya ji ana faɗa garin Bauchi kenan. Sai wani yaro da karofin madaki sai ya sake bugo mai ce malam mun ji an kama kan. To in masu ce an kama ni me laifin? Sai suka ce wai an ce kai dan alƙaida ne. Ce ni dan alƙaida ne? Wa ya ce mu yan alƙaida ne kuma ya ɗauki magana? Shikenan yanzu kawai dan a ɗauka ni dan alƙaida ne a ɗauka haka. In kai dan alƙaida ne shikenan kawai da an ce kai dan alƙaida sai a kama ka, ba a tuhumanka da ta'addanci. Yace to ni ban san da wannan magana ba. Wa ya ce ni dan alƙaida ne? Yace shi haka yake ji a cikin gari. Yace wa ga maka? Yace to kai duk kullum za a yi mun telefon sama da 10 sama da 20 Bauchi ana tambaya an kama ni. Chairman din alƙalai abin da yayi Bello Arabi yana zaune sai wani babba ya buga masa telefon daga ƙasar ne ya ce mun ji an kama Malam Idris, gaskiya ne cewa shi dan alƙaida ne? To Allah ya sa ranar ina wa'azi a hawa na 11 a masaukin yan Bauchi, ina wa'azi a Makka kafin mutane yake haji. To sai ya ɗauki handset ɗinsa sai ya sa daidai jikin speaker, ya ce me ka ji? Ya ce wa'azi. Muryan wa ka ji? Muryan Malam Idris. Ya ce to wannan shine amsan kai. Ce to Allah ya sauwaka mutum sai aiki. Kaji, kaji. Wallahi summa wallahi maganan an kama mu ne a bakin 'yan Najeriya ne jini ban taɓa ji ba, ban taɓa ji ba a bakin 'yan masu bugo telefon. Sai da ta kai ma wani bawan Allah Ali Wali Ali Ali wane ne Muhammad Haske, aka ce masa wai an kama ni an dawo da ni. Wanda yake bai labari ce yayi sallan azhar a bayana anan. To Alhaji Haruna sai ya buga masa namban hasadina da ke Saudiya, sai muka yi magana ce a'udhu billahi mu an ce wani kai ka sallah azhar, ce to zai gani a Saudiya. Ka san kuma a Najeriya ba wata namba da ka ruba ka sa plus ka sa 9966, ka san babu ita, balle ka ce ko na makale a Kano ne da wata namba. Ka tabbatar ni ne? Na ce to akwai Aminu Makama, Allah ya saka masa alheri. Duk wanda ya same shi da wannan magana sai ya buga masa ne magana da shi. Ya ina jin har ma na mamaki ya kashe kuɗin sa yadda yake a handset ɗinsa. Ƙarshe sai duk wanda ya buga mu daga Bauchi sai na ce to duk wanda ya ce muku an kama ni ku ce Allah ya tsine wa mai ƙarya. Kur Allah ya la'ani mai ƙarya. Gashi ana ce lokaci yayi, akwai maganar cin doki da nake so ne yi. Kun san an sake ƙaryan, an ce an yanka doki a nan. Ya lokaci yayi. To saura minti 1 da ku saurara, da Allah ku saurara, da Allah ku saurara. Kun san abin da yake faruwa? Wato duk wanda Allah zai ɗaukaka sai an masa ƙarya. Wallahi ba wanda Allah zai ɗaukaka face sai an masa ƙarya. Wannan ƙaryan ma ita ce sanadiyyar menene ɗaukakarsa. Domin wanda bai san ka ba zai san ta hanyar da menene ƙaryan da aka maka.